Da malaminmu na gaskiya da malaminmu mai dungu. Wane ne malamin mai dungu? Sheikh Yusuf Sambo. Yana mana dungu. Maganganun da malam ya faɗa a kansa gaskiya ne. Saboda haka ku rage tsananin soyayyar Sheikh Yusuf Sambo a ranku. Malami ne mai dungu, wanda duk ya ji abin da malam ya faɗa ba da yi masa ba, to bai san ma waye malam ba, bai san kuma waye Sheikh Yusuf Sambo ba. Babban laifin Sheikh Yusuf Sambo na farko, ya taɓa zagin malamin mu babban. Saboda ku gane ne yasa na taso da magana. An ji a gaban Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, malam ya gama faɗan magana ya ce duka ƙarya ne. Kamar ni haka na taɓa ji. Ni haka na taɓa ji. Amma dan an ce masa mahaukaci kuma ku ya muku ciwo. Amma ba ku damu da ya taɓa cewa Sheikh Ismail Idris makaryaci ba ne. Duk ba ku sani ba, kun manta. Sai na gama zai kai magana, sai na gama. Saboda haka wannan ƙungiya tamu Allah ya tsayar da ita ne ta dalilin Sheikh Sani Yahaya Jingir. Allah ya ceto wannan gefe na Sheikh Ismail Idris ta dalilin Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Kai ma musamman ma Sheikh Sani Yahaya Jingir, ka je ka duba sulhun da aka yi. Shi kadai ne ya tsaya ya jajirce wannan gefen namu, Allah ya tasiranta da shi ta dalilin. Saboda haka ba za mu fifita wani wai a kan shi ba. Ɗaya kenan. Abu na biyu, tun da Sheikh Yusuf Muhammad Sambo aka zo aka yi maja, in ji Malam Abubakar Dan Koli ya ce wannan fa malam maja fa aka yi fa, a faɗewa aka yi ba. Dan yana jin kanshi kuma ba zai iya yin da'a wa Sheikh Sani Yahaya Jingir. Da'arsa kawai ta baki ce, amma ta aiki babu. Dan bai yadda a yi muslim muslim ba, kuma kuka goyi bayan shi saboda soyayya. Bai yadda shi a yi muslim muslim ba har yau. Shi muslim muslim kawai yaudara ne. Mu ko muslim muslim ko yankan mu suke yi gunduwa gunduwa, mu sunan ya mana. Mun je gaba la mu ce mu mun zaɓi musulmi musulmi. To shi bai yarda da wannan bai, ya fi fifita Atiku akan malam. Yakan je ya durkusa a gaban Atiku, Atiku na kan kujera, shi yana zaune a ƙasa. Ni kamar na taɓa ganin haka. Ni kamar na taɓa ganin haka. An je gidansa an zazzagi aƙida, bai iya cewa bihin ba saboda yana da raunin aƙida. Malam ko a gaban waye in dai ka taɓa abin da ya shafi addini sai ya mai da martani, ko ya gama jawabi sai ya roƙa an bashi minti 2 ya zo ya ruguje naka. Tun da muka haɗu da Sheikh Yusuf Sambo har zuwa yau, a iya sani na ban ga ƙaruwa da muka yi da ita ƙwaya ɗaya ba. Kaduna tana nan a lalace, sun ki goyon bayan ƙungiyar ke tasiri a Kaduna. Shi yasa kuɗin da ƙungiyar za ta kawo don taimakon ƙungiya ta ƙasa, reshen Gadar Zogai ma zai iya ba da wannan kuɗin. Tare da mataimakin shugaban malamai na ɗaya yana Kaduna. 250,000 suka kawo. A education da aka yi, Sheikh Yusuf Sambo yana wajen, kowa ma yana wajen, irin nasu ya nasu da sun ki su yi sai kansu kawai suke gina. Duk inda malam ya nausa ya gabas, ba rana ɗaya da za ka ji ya goyi bayan wannan abu.
Ba kuma irin lallaminsa da ba a yi, ba shi motoci, ba ma mota ba, ba shi kuɗi, a ba shi waye, a ba shi waye. Ya yi wannan fitsarar a rabu da shi, ya yi wancan laifin a rabu da shi, ya yi wancan, har kuma ba kwa gani. Yanzu duk malam ne mai laifi, ai ga shi nan ya jawo ana zagin sa, amma kyan mai wa'azi ya zage shi ai. A shi da kaji mai wa'azi yana yaba masa, shirme yake faɗa. Wallahi malam, da kaji ɗan dariƙa loye loye, ƴan waye loye loye, ƴan waye, ba gaskiya yake yi ba. Ko na haka ji malam wani abu ne? A cika Facebook da zagin malam, in za a yi kwamen miliyan a zage shi, za a dawo gaskiya ɗaya ce. Dan Ismail Idris bai taɓa samun yabo ba. Inda zamanin shi akwai Facebook da kaga zaki lage lage, tiki tiki. Saboda haka gaskiya mu dawo daga wahamin da muke na Sheikh Yusuf Sambo. Har muna ganin malaminmu shi ne ya yi laifi. Wallahi malam da wani laifi da yi. Ba wani laifi da yi, domin baya masa biyayya. Kuma akwai wanda ya san yana masa biyayya ta Allah da Annabi ya gaya mana. Ni a iya sani na nake faɗan wannan, ba kuma na san komai ba ne. Wani idan na gama jawabi na don Allah ya tashi ya ce ya masa biyayya kaza, ya yi masa kaza, ya yi masa kaza. Ƙarshe ƙarshen nan ma daina zuwa wa'azi yake yi. Ai ta lallaban mutum haka yana fanɗarewa, ai ta lallaban mutum haka yana fanɗarewa. Haka ake yi. Kuma ya tsaya ya wani aiki da addini zai ɗaukaka. An je gidan shi an zazzagi aƙida ya yi shiru. An je gidan shi an karanta salatul fati ya yi shiru. An je gidan shi ya tari yan shi'a, ya tari waye, ya musu jawabai ma masu gamsarwa. Mu malamin namu da ya je ma bai same shi a gida ba. Kamar an yi haka daga gukun nan. Sai yau kawai dan an yi magana da ya tak kun kasa bacci. To yanzu wannan ai wargaza kai ne, a wargaje mana. A wargaje mana. Dama maja aka yi, shi yana jin shi shugaba ne. Duk wannan magana da yake, ni in da ce na dawo mai shara a ƙungiyar nan, in dai za a samu haɗin kai ni zan dawo, na a baki ne. Gashi kuɗi ya hana shi yin biyayya. Shi Obi din ma da ya je wani shi an ce na ma kuɗi zai kai mishi. Kuma dai ba kuɗi zai kai mishi ba, ya fifita shi akan maganan malaminsa. Ya fifita Atiku akan maganan tafiyar ƙungiya. Har yanzu shi bai taɓa yarda da Muslim Muslim ba. Kuma ba abin da Muslim Muslim din bata masa ba, ko kafin azumin nan, ko kafin tafiya Saudiya nan, irin garna kekiyar motar da aka ba shi ana neman kuɗin ta.
To mu je malam.
قالوا على طريقة.
Kuma dalilin malam malamai suka faɗa mana suna son su ba mu misali, to mu tsaya a nan.
To
Da haka ni na jawo hankalin mu wallahi malam wani.
Mu tsaya nan. A'a.